Yadda nake ji.
Na san haka kike ji, soyayya ce ta saka mu a halin kewa.
Kewa. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nazif Kada Yarima kamar yadda kuka sani. Kuma ni ne wanda na yi ƙirƙiri wannan waƙa ta Kewa, kuma na rubuta ta, sannan kuma na rera ta. Kuma waƙa ce wadda tana ɗaya daga cikin gaskiya waƙoƙin da nake masifar so a rayuwata.
Na san haka kike ji.
To, karin waƙar Kewa wato na same shi ne daga yanayin da nake ji. Idan ka ji waƙar ko ka saurari waƙar, za ka ji waƙa ce wadda duk abin da nake faɗa daga cikin zuciyata nake faɗa shi. To yanayi na, abin da Bature ke cewa mood, shi ya samar min da karin wannan waƙar. Mood ɗina kenan, ma'ana yanayin yadda nake ciki shine abin da ya samar min da wannan waƙar.
Ya wajabtu, amma akan shirya da zarar.
Waƙa ce wadda idan ka saurare ta zaka ji duk abin da nake faɗa wato abu ne wanda ya zama gaskiya, kamar masoyi ne suka yi faɗa da masoyiyarsa yake ba ta haƙuri, yana cewa ki yi haƙuri kaza kaza, billahi lazi ga abin da nake ji kaza kaza da sauransu.
Billahi lazi soyayya ba ƙarya ce ba.
To waƙa ce wadda duk abin da na faɗa babu ƙari, tunda duk abin da zan rantse a ciki ka san cewar ba abu ne na wasa ba. So babu ƙari, babu wannan abin da na faɗa gaskiya ne daga cikin zuciya.
A zuci bai gogo ba.
To ka san mawaƙi idan yana waƙa, daga lokacin da kake waƙa lokacin zaka dinga ji a ranka ga irin kiɗan da ya dace da waƙar. Ga kuma bayan kiɗa zaka dinga jin cewar ga irin yanda waƙar ya kamata ta kasance. Wato tun lokacin da na yi waƙar nake jin feelings ɗin waƙar a raina, nake jin ga irin yanda ya kamata waƙar ta kasance. Nake ganin ga yanda idan aka yi waƙar wato za ta ba da abin da ake so. Alhamdulillahi, na tunani na buga ƙwaƙwalwata, na buga ƙwaƙwalwata yanda ya kamata, na tunano wasu abubuwa da yawa. Na samu director Aminu S. Bono, na zo masa da tunani, to ga yanda nake so a yi waƙa ko kuma ga yanda waƙa ta kasance. Shi ma ya samu wasu idea ɗinsa ya ƙara mun, ya ce to ga yanda ya kamata, ga yanda ya kamata. Haka muka je muka ɗauki wannan waƙa.
Nazif Kada ne Yarima. Ya. Kewa, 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 kewa.
Maganar raƙumi da ka tambaya, wato in ka kalla shi kansa raƙumin zaka ga ba raƙumi ɗaya ba, raƙumi biyu ba, raƙumi uku ba. Da raƙumin da duk wani abu da mutum yake iya kallo a cikin waƙar nan duka mun samar da shi ne. Ba sa gurin, guri ne fili ne fetal, ba komai a gurin. Muka je muka samu. To kasancewar gurin in ka kalla ma zaka rantse da Allah cewar ba a Najeriya aka yi waƙar ba, saboda yanayin set ɗin da aka yi da abubuwan da aka ɗauka a gurin set ɗin. So da raƙumin da wata bukka da aka haɗa, da kuma wani wuta da aka samar a gurin, da wani shayi da ake sha, da wani komai samar da shi aka yi.
Ina cikin kewa, kin san ina son.
Waƙar Kewa waƙa ce wadda ban taɓa yin irin ta ba tun da nake a rayuwata. Idan suka kalli bidiyon ta, na tabbatar zai burge su. Na tabbatar za su ji abin da nake ji a bidiyon, sannan kuma audiyon zai ba su abin da kuma zai taɓa su kamar yadda yake taɓa ni. Ba ina faɗa bane da alfahari. Su za su tantance masu kallo, za ku gane wata irin waƙa ce Kewa, za ku gane wani irin bidiyo aka yi a Kewa, za ku gane wani irin ƙirƙira aka yi a Kewa, za ku gane wani irin tanadi aka yi a Kewa, za ku gane wani irin abu aka yi na musamman a cikin bidiyon waƙar Kewa. Ku kalli Kewa da ni da ku 25 ga wata, insha Allahu za mu sake ta. Na gode.